Akan da'awa. Malamai su shagalta da da'awa, kasa shagalta da duniya. A duk lokacin da muka nuna duniya muke so, sai Allah ya kaskanta mu. Kaga aiki ya same mu, aiki ya same mu. Amma sai dai me, wankin hula na nema ya kai muwa dare. Idan kuka duba yanzu rigingimin da muke fama da shi game da ƙalubale tun daga cikin gida ma kawai na musulunci, kafin ma a je ga waje masu bibiyanmu da mutane da suke neman gayan bayanmu, abin ya fi ƙarfin tunaninka, ba haka ba? Shin yanzu rigingimin da suke cikin gida ma ta matsalar aƙida, mutane ba su fahimci addini ba, mutane har yanzu ba su daina shirka ba. A wannan fa na cikin gida ne kawai. Sannan ga can daga waje kuma ana yakan mu, ana sake jan mutane suna yin ridda. Yanzu lokaci ne da ya kamata mai rigima da junanmu? Lokaci ne da ya kamata in gaba da wani ko in hasara da wani? Lokaci ne da ya kamata in sa ido kan cewa sai na tara abin duniya? Wala da ba lokacin ba ne yanzu. Jama'a, kun fahimci abin da kyau? Amma abin da zai baka mamaki a cikin irin wannan halin da muke ciki, da yanzu mutane suna nan suna ridda, ana tabbar suna barin musulunci, ana zuwa ana ba su abin duniya. Nan cikin gida ga mutane nan suna ta shirka, suna ta bid'a, matsaloli sun taru mana sun yi yawa, mutane ba su fahimci addini ba, su iya sallah ba, su yi alwala ba. Amma wai lokaci guda kuma wasu malaman sai a je kuma a koma ana rigima akan siyasa. Yaushe muka gama da wa'annan matsalolin namu har da za mu yi rigima da junanmu? Har akan wani ɗan siyasa za mu riƙa mai da martani ma juna? Kan cewa wane ya ce kar a zaɓi wane, wane ya ce a zaɓe shi, shikenan wane da yake bayan wancan sai ce bari yi raddi ga wane, dan me zai ce kar a zaɓi wane, a zaɓi wane? Wannan rikicin da shi da wa'incan rikicin, wanne ya kamata mu sa kai? Akwai matsala ba. Shi ne abin da ke tafiya a media. Wala malamai su tsoron Allah. Ba wani malami, wallahi barin ku ya muku, wallahi alal aini war ra'as, babu wani dan siyasa da zai wai dan shi zan yi raddi ko zan yi fada da wani malami saboda shi. Wallahi kariya yake yi. Ko me zaka bani? Kuma wallahi malamai su sani, kun ga wannan ita ce asalin abin da ya muku riga da wando din, karatun ilimin. Kuma wallahi maganar da Sayyidina Umar ya faɗa, idan ba a yi hankali ba sai ta hau kan kowa. Sayyidina Umar yake cewa mu mutane ne kaskantattu, haka ne wallahi, amma sai Allah ya ɗaukaka mu da wannan addinin. Duk lokacin da muka aje addinin muka biɗi abin duniya ko wani abu na daban, wallahi sai Allah ya kaskanta mu. Akan me zaka zo ka zo kana raddi ma mutane, kana cin mutuncin mutane, kana wasu maganganu marasu daɗi kawai saboda ka kare ra'ayinka ta siyasa? Ka kare ra'ayinka ta siyasa. Ni yanzu kaga ni na riga na sani yanzu a wannan siyasar da ake yi akwai malamai da dama muna tare da su, kowanne da bambancin ra'ayinsa. Amma wannan siyasa ta kai ta raba mu? Ta kai ta raba mu? Ba ta kai ta raba mu ba. Shi da ya ce wane yake so ya yi saboda fahimtar shi kaza da kaza, shi ya je ta yi fahimtar sa ce. Shi kenan, ka je ka ina ka fahimtar. Ni fahimta na wane kaza ne, duka mai addu'a mu ce Allah ya za mana fi alheri. To dan me za a zo ana maganganun banza, ana abubuwa makamancin wannan? Yau idan ka ce wane barawo ne, wane kaza ne, shin dan adam na canza ko baya canza? Zai iya wane mutumin kirki ne yau, gobe ya zama mutumin banza. Zai iya wa mutumin banza ne jiya, yau ya zama wa mutum yana dawama a hali ɗaya ne? To amma sai ka ga mutane a irin wannan matakin kawai in an samu ƙofa kaɗan, wallahi mun ji kunya. In dai akan yan siyasa za mu faɗa a matsayin mu na malamai, mun ji kunya. Ga rigingimu nan suna da dan girman Allah, wa'innan kafiran ba su da bambancin ra'ayi kan siyasa. Su wa kaga ya fito yana zagin dan uwansa? Wa kaga ya fito yana cin mutuncin dan uwansa? Har mutane su zo su mayar da wajen majalisin karatu ya zama majalisi ne na raddi kan yan siyasa. Wani irin jahilci ne wannan da san rai ne wannan? Wannan jahilci ne da san rai. Har ka jawo aya, ka ja hadisi, wai Ka aibanta wani ɗan uwanka saboda wane da kake to shi wane ma shi bai ma san da abin da kuke yi ba. Kuma iya ba addinin ba ne a gabansa. Iya ba addinin ba ne a gabansa. Ka gaya min ɗan siyasar da ya zama shugaba a Najeriya da addini shine a gabansa, gaya min shi waye shi. Kuma dukkansu da bazar addini suke taka rawa. Amma kowa idan ya hau menene yake amfana ma addini? Da haka ko ni da kuka ji nake magana a nan masallacin na yi isharori kan wanda nake so a zaba. Amma kun ji na ba ku tabbas? Na ba da tabbas? Kuma wallahi ba zan ba da tabbas ba. Ita ce karatun. Saboda ba zan ba ku tabbas ba saboda ni ma ban da tabbas ba. Kawai na yi ne na ce na bawwala mawa. Na bawwala ma Allah. Yi addu'a, je ka yi ra'ayin wanda kake so ka yi. Idan ka je in Allah ka nufa kuma dan Allah kake yi, ka je ka yi ra'ayinsa kuma ka yi addu'a kan cewa ya Allah wane da nake ra'ayin nasa in ba shine alheri ba, ka ba mu wanda ba bana son. So da dama wanda baka son ba sai zama wa. Mi addu'a. Rigingimu ga sunan gida da waje, amma malamai su zo suna irin wayannan abubuwan, abun kunya ne wannan. Abun kunya ne. Muna tare da ƴan uwa da dama, ra'ayoyinmu sun bambanta kan siyasa, amma wallahi ba wanda na taba kira na ce mishi dan me. Ba wanda na taba kira har yau, ba wanda na kira na ce kai dan me zaka yi haka? A kai dai ni an neme ni an ce kaza kaza kaza, amma wallahi tunda bai ra'ayi ba shikenan. Akwai dan uwa wallahi daga Kano, babban malami ne. Babban malami ne. Wallahi zama aka je aka yi kan matsalar siyasar nan. Ana cewa ana neman za har waya aka yi aka bashi ya gwamna da wani gwamnan jiha. Dan ni ya wakilce ni ne a zaman dabbobi za mu tafiya. Kuma akan siyasa. Amma wallahi malam kuɗaɗen da za a bayar kan waɗannan mutumi da ake so mu goyi bayan sa mu kuma ba ma ra'ayinsa. Na rantsi da Allah ya wuce da kake tunani. Amma ni da shi muka ce mun haƙura saboda karantarwar mu ya fi shi muhimmanci. Saboda la da abin da zaka bani bai kai abin da nake karantarwa ba. Bai kai mutuncin wannan kujerar ba da abin da nake karanta bai kai ta ba. Wallahi bai kai ta ba. Kowa ya kai. Kuma na san siyasar za ta wuce kuma za mu dawo ɗaya. Za mu dawo ɗaya. In ma wahala ce tare za mu sha, in daɗin ne me tare za mu sha. Ita ce magana. To ni wannan ita ce ra'ayina. Malamai ji tsoron Allah. Dan Allah ku daina ba mu kunya kan 'yan siyasan nan. A ce ga malamai nan suna rigima akan 'yan siyasa. Har a buɗe ƙofa wani jahili wanda bai iya fatiha ba, bai iya komai bai san farilla alula ba, ya buɗe baki yana zagin malami. Duk ba gashi abin da ke faruwa ba kenan. Ka buɗe baki kana zagin malami. Wannan ita ce fahimta ta. Wallahi ita ce fahimta ta. Duk abin da zaka bani wallahi bai kai mutuncin abin da nake kai, kujerar da nake kai. Kuma wallahi duk abin da na san zai zubar da mutuncin wannan karatun da kuma matsayin da nake kai, wallahi Allah ka hana shi zuwa wajena ko mun duni ko mun yawansa. Allah ya ji kansu ma da baka gobe. Wallahi wallahi in muka saki turbar su za mu shiga uku. Za mu shiga uku. Sun fi kowa sani yan siyasar nan. Haka ni wannan ita ce fahimta na, kuma a kanta nake. Zaɓe ya zo, in ya zo ka je kai je ka je kai zaɓen. Ni na gaya maka ga ra'ayina kuma ina nan har gobe. In ka ga bai maka ba kai ka je kai ra'ayin naka, mu haɗu mu yi addu'a. To me a ciki? In bayan an yi zaɓen a kasuwa ɗaya za mu haɗu. Kowa a kasuwa ɗaya za mu haɗu, kuma a cikin ƙasa muke. Ya rashin tsaron ba duka muna tare. To dan me? In daɗin ne ma tare za mu ji, ko ba haka ba? Wallahi ni shi ne. Wallahi a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Wallahi sako ne zuwa ga malamanmu. Da wasu malaman musamman na Sokoto Sokoton nan abubuwan da suke tasowa ba ma jin daɗin su. Wallahi na faɗi Sokoto ne saboda san da su nake yi. Ba yi da kyau irin wayannan abubuwa. Ba yi da kyau irin wayannan abubuwa. In za ka je kai ra'ayinka kai, wanda ya ce zai zaɓi kaza, ka ƙyale shi mana. Idan kana da shawarar da za ka bayar, ka bayar. Wannan ita ce fahimta ta. Amma wallahi ban ga ɗan siyasan da kujeransa da girmansa ya kai ga wai zan zo in zo ina faɗa saboda shi ba. Ƙarya yake wallahi, ba zan faɗa saboda shi ba. Ni ɗin in ya hau zai faɗa saboda ni?
Akwai mutumin da talakawa suka ba da ransu da dukiyarsu da komai nasu kamar wanda yake kan mulkin yanzu? Akwai shi? Amma shi ya ba da ran shi da dukiyar shi akan ku? Ya bayar? To dan me zaka zo kana bata maka kanka lokaci? Wannan din kun bashi dukiyar shi, dukiyan ku kuka ɗauka kuka bashi, kuka bashi rayukan ku, wasu sun rasa ransu. Amma ya hau bai iya ba da ran shi da dukiyar ku akan su ba, sai wanda shi kuma ya ba ku dukiyansa. Shi ya ba ku me? A wannan ku duba abin da kyau fa. Wannan ku kuka bashi, in tausayi ne wa ke sa ran zai ji tausayi? Ba shi ba? Wannan kuma shi ya ɗauka ya baku. Kuma kuna da tabbas kan cewa zai ba da ran shi da dukiyan shi kuma again? Saboda ku ba ku da wannan tabbas din. Don wanda kuka bashi dukiyan da ranku bai iya ba ku dukiyansa da ransa ba domin ya ga kun tsira. Kuma haka ne wallahi, ko kaje ko kaso haka ne, bai iya bayarwa ba. Bai iya bayarwa ba. Domin ya yi rantsuwa ya ce shi ba zai ci amana ba, kuma ya ce me ba kuma zai wa ba, ba zai bari a ciwa ba. Kaga abin da ke faruwa a CBN. Me yake faruwa a CBN? Abin da yake faruwa a CBN bai warware maganarsa ba. To waye za mu sake ba mu tabbaci? Kawai malam ka yi abin da kake iya malam, kawai malam. Waye za mu ba mu tabbaci? Kana wala da kanka ne. Duk wanda za ka yi shi, ka yi shi saisa saisa. In soyayya ce ka so shi sama sama, zai iya zama maƙiyanka. In ƙiyayya ce ka ƙi shi sama sama, zai iya zama soyayyanka. Wallahi mu ba hankali. Wannan ita ce shawara ta, ita ce wa nasiha ta zuwa ga mutane baki ɗaya. Allah ta'ala ya ba mu dama, ya shirye da mu, ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai a wannan ƙasa namu, ya amintar da mu, ya sa a yi zaɓen nan lafiya, ya kuma ba mu abin da zai zama na alheri ga rayuwarmu da addininmu da maslahar al'umma baki ɗaya. Wannan ita ce kawai magana da zai lokaci ya yi ko? To ya kamata mu tsaya nan. Eh, saboda nan an gama babin, za mu shiga sabon babi ne, sai sa ga na take da wannan magana. Na fi so in mun zo sati mai zuwa sai mu shiga sabon babin. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya fi da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.